وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا biyu ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 2 ga watan uku a Gregorian kalanda 2025. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyaci, da ke nan cikin fadar jihar Gombe a nan anguwar Bolari kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mumtahina ko Mumtahana, wanda wannan sura muka ce ita ce sura ta 60 idan ka ɗauko kirge daga Fatiha, kuma ta sauka ne a garin Madinatul Munawwara, zada Allahu tashrifan wa takriman wa ta'zima. Sa'annan kuma wannan sura tana da ayoyi guda 13 daidai wa daida. Jiya malam ya jawo mana jan farko, mun fara fassara, lokaci ya ƙure, da haka malam zai sake jawowa daga farkon sura zuwa inda za mu ɗora a fassara. Alarama, mai Allah ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة، تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا، إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم.
Allahu Akbar. Na'am.
ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Na'am.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم. يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Kamar yadda muka yi bayani jiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ja hankalin masu imani a farkon wannan sura cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ayyaman amantum billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Allah ya ce kar ku riƙi maƙiyana kuma maƙiyanku su ne ababan soyuwa a gare ku. Tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna masu nuna musu ƙauna ta haƙiƙa. Wa qad kafaru, ay halata kaunihim kafaru bima ja'akum min al haqqi, alhali kuwa sun riga sun kafircewa abin da ya zo muku na gaskiya, shine Alqur'ani ko musulunci ko kuma shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin ɗabi'ar su munana ko ɗabi'un su munana shine yukhrijuna ar-rasula, suna fitar da manzo, wa iyyakum Da ku kanku daga cikin gidajenku, kuna ainihin wato shan azaba a hannunsu ta hanyar fafararku da suke daga garin Makka. An tu'minu billah, ba komai yasa suke muku haka ba kaɗai saboda kun yi imani da Allah subhanahu wata'ala rabbikum, Ubangijinku mahalicinku. To la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Kar ku riki waɗannan mutane maƙiyana maƙiyanku ababan ƙauna inda gaske kun fito kun yi hijira kun tafi Madina ne da shirin ku yi yaƙi don ku tsaye da addinin Allah. Fi sabili, saboda tafarki na ya tabbata ya daidaita. Wabtigha mardati, kuma dan neman yardata, dan neman abin da ainihin wato kuke kwaɗayi a gurina na samun rahama da aljannar Allah subhanahu wata'ala. Wanda wannan muka yi bayani kan cewa wannan aya ta sauka ne akan Hatib ibn Abi Balta'a, wanda jiya mun kawo ruwayar Bukhari wanda take nuna abin da ya faru, wanda shine dalilin saukar wannan ainihin wato aya. Kuma muka fitar da wasu manya-manyan fiqhun malamai na musulunci akan irin wannan abin idan ya faru, cewa bai dace musulmi dan yayi wani kuskure matuƙar yana da sabiqa ta alheri ya zamanto muna yanke hukunci akan sa kuma mu gagara bashi uzuri ba. Muka ce akwai na farko taqdimu hasanatihi ala sayyi'atihi, dole a gabatar da kyawawansa akan munanan da ya aikata. Duk ɗan adam musulmi in dai na kirki ne, in ka tsaye da shi kana bayani akan alheransa, to zaka samu alheransa sun fi yawa akan sharrinsa. Malamai suka ce bid'a ce ta khawarijawa kwandemin ɗin mutumin da yake musulmi ne mai ayyukan alheri da yawa saboda wasu laifi da yayi ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu ko ƙwaya biyar. Saboda haka wannan yasa annabi yayi wa Hatib uzuri saboda yana da sabiqa da ta rigaya abin da ya aikata yanzu wanda bai ainihin wato bai da kyau. Abu na biyu shine al'udhru an badira, yi wa mutum uzuri da gaggawa lokacin da ya ainihin wato aikata ba daidai ba, ka kyautata mar zato cewa ba dai ba abin da ya aikata ɗin nan yana da wani uzuri. Sannan abu na uku shine ihsanu zanni bin nasi ko bil muslimina ko bil mu'minina, kyautata wa mu'minai zato da ainihin wato kyakkyawan zato akan abin da suka aikata. Sannan abu na huɗu malamai suka ce shine ainihin wato al'afu wal ghufran liman ainihin wato gafara da ainihin wato yafiya da kau da kai liman asa'aka, wanda ya munana ko ya aikata abin da ba daidai ba. Ina fata an gane. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin fikihun da malamai suka fitar dangane da wannan kissa ta Hatib ibn Abi Balta'a. Amma kar mu manta, saboda ɗabi'ar mutane ne in mutum yayi ba daidai ba kuma ba daidai ba ta yi muni, to za ka ga akwai wanda suke ɗaukar zafi. Yasa ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu sayyidina wato ainihin wato Umar ya ce a bar shi ya kashe shi ma kawai a kuta da wannan abin da yayi. Ai wannan cin amana ne, wannan cin mutunci ne, wanda kuma manzon Allah ya duba abubuwa da yawa tattare da shi ya yafe masa, kuma Allah ma ya ainihin wato yafe masa. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa tusirruna ilaihim bil mawaddati, kuna masu sirrinta musu ƙauna da ainihin wato so, kuna ganin kamar ba mu sani ba. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, ni kwa nafi ku sanin abin da ainihin wato kuka ɓoye da ma kuma abin da kuka bayyana. Yasa Allah madaukakin sarki ya bayyana mana cewa wa asirru qawlakum aw ijharu bihi.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce wa asirru qawlakum, ku sirranta maganganunku. Kaga dai yanzu Hatib yayi wannan abun a ɓoye, amma Allah ya bankado shi. Yasa ya ce tusirruna ilaihim bil mawaddati, kuna masu sirrinta ƙauna, kuna sirrinta abu, kuna ganin kamar ba mu sani ba. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, ni na fi ku sanin abin da kuka ɓoye da kuma abin da kuka bayyana. To shine a can ya ce wa asirru qawlakum, ku sirrinta maganarku, kar ma ku fito da ita fili, ku yi ta kus kus kus, ku je ku yi mitin, ku je ku tattauna da wani dan cutar da addini ko dan cutar da wasu mutane, a wijharu bihi, ko ma ku fito ƙarara ku bayyana wannan mummunan abin da kuke tattaunawa. Allah ya ce wallahi ina sanar da duk abin da kuka yi. Innahu alimun, lalle Allah masani ne bi zati suduri, da abubuwan da suke cikin kiraza. Yasa a wani guri ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Na'am.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه.
Na'am.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Yahfazuna. Allah madaukakin sarki ya ce sawa'un alaikum, daidai ne akan ku, man asarra alqawla wa man jahara bihi, wanda ya bayyana magana ta fito kowa ya ji me ya faɗa da wanda ya sirranta. Ko ka sirranta ka yi kuskus, ko ka je ka yi mitin da wani, ko ka je ka yi kulleleniya, wallahi ko ka yi haka a sirranta ko ka yi a fili, duka Allah yana sani. Man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli, da wanda ya buya cikin dare yake kulle-kulle wa addinin Allah, yake kulle-kulle wa musulunci, yake kulle-kulle wa wani saboda yana so sai ya cutar da shi. Wa saribun bin nahari, da kuma waɗanda suke aikata irin waɗannan ayyukan a cikin yini, ma'ana da rana, ma'ana dai da daddare da kuma da rana, duk abin da kaje kana kullawa Allah yana sane da shi, wallahi Allah yana sane da shi. Don haka Allah ya ce ko ku bayyana ko ku ɓoye duka. Dan ka tabbatar da haka sai ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Kai dan adam kana da masu canjin aiki akan ka, mala'iku suna yahfazunahu min amrillahi, suna kiyayar al'amarin Allah akan ka. Duk abin da zaka aikata kana da waɗanda suke faɗa, suke rubutawa, suke ajiyewa, suke kaiwa Allah subhanahu wata'ala. Yasa Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa akwai wasu mala'iku guda biyu, wannan yana ɓangaren dama, wannan yana ɓangaren hagu, aikin su shine suna ɗaukar saƙonninka suna kaiwa Allah.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Allah ya ce ma yalfizu min qawlin, ba wata magana da ɗan adam zai furta illa ladaihi raqibun atidun, face gaba ga wannan mutumin akwai raqib. Wasu malamai suka ce duka suna ne guda biyu ga mutum ɗaya, shine mai rubutawa kuma shine mai rubuta alheri, shine mai rubuta sharri. Wasu kuma suka ce a'a guda biyu ne, ɗaya yana rubuta alkhairinka, ɗaya kuma yana rubuta sharrinka. Illa ladaihi raqibun atidun. Yasa a wani guri ya ce qul in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah.
قل إن تخفوا ما في أنفسكم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات والأرض والله عليم بذات الصدور.
Wa ya'lamu. Allah ya ce qul in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Idan kun bayyana abin da kuke yake cikin kirazanku ko cikin zukatanku ko kun ɓoye shi, wallahi Allah yana sani. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, kuma Allah yana sane da abin da ke cikin sammai da kuma yake cikin kasai gabaki ɗaya. Wallahu ala kulli shay'in qadir, ko inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ko Allah madaukakin sarki yana da iko akan komai, dan haka duk abin da kuka ɓoye ko kuka bayyana ku sani wallahi a hannun Allah yake, a tafin hannun Allah yake, Allah yana ganin sa. Da haka yake cewa tusirruna ilaihim bil mawaddati, kuna sirranta musu ƙauna, wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, ni ku na fi ku sanin abin da kuka bayyana da kuma abin da kuka ɓoye. Allah madaukakin sarki ya ce wa man yaf'alhu minkum, duk wanda ya aikata haka, ya ɓoye san arna a cikin zuciyarsa, ya ɓoye taimakon arna a ofis ɗinsa, ya ɓoye taimakon kafirai a cikin al'amarinsa, ya zama yana yin abin bai so a gane, amma ya fi ƙaunarsu a kan musulmi, ya fi ƙaunarsu a kan ainihin wato ɗan uwansa masu imani, faƙad zalla sawa as-sabili, wannan haƙiƙa ya kauce, ya ɓace daga hanya tsayayyiya ta farke miƙaƙƙe, ya kauce masa. Allah ya faɗi wannan ne don ku san cewa ko don mu san cewa a cikinmu akwai waɗanda suke sirranta taimako da agaji wa waɗanda ba mu ba, ko dai a aikin ofis, ko a harkar kasuwa, ko in wani abu ya taso na ɗaukar 'yan sanda ko ɗaukar soja ko ɗaukar wani abu wanda ake yi na ƙasa gaba ɗaya, sai ka ga musulmi ne amma ya fi fifita ɓangaren waɗanda ba musulmi ba, ya fi ƙaunarsu, ya fi son sema musu dama, ya fi son nema musu appointment da gurin aiki da gurbin aiki da admission da kaza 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 da kaza. Allah ya ce to wallahi Ko da kun yi wannan abun a ɓoye ko kun yi a fili, ku sani wallahi ina sani. Tusirruna ilaihim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Allah ya ce wa man yaf'alhu minkum, wanda di ya aikata haka cikin ku, faqad dalla sawa'a sabili. Hakika wannan mutumin ya bace daga tafarki madaidaici. Allah ka tsare mu daga bata. Sai Allah ya ce in yathqafukum yakunu lakum a'da'an. In har suka samu dama akan ku, su kafiran nan da muke tsoratar da ku ƙaunarsu, muke jan hankalinku akan ku yi baya-baya da nuna musu ƙauna, wallahi in sun samu dama akan ku, sun kama ku ko suka samu wani tafarki akan ku, yakunu lakum a'da, za su zamanto muku haƙiƙanin maƙiya waɗanda ba su da ainihin wato wanda za a kwatanta su da su wajen ƙin wallahi. Da haka duk yanda kake ganin ɗan uwanka musulmi ya tsane ka ko bai ƙaunar ka, wallahi tallahi bai kai 1 bisa 100 ƙiyayyar da wanda ba musulmi ba yake maka. Domin akwai matakin da za a je in mutum musulmi ne ɗan uwanka ya ga za a yi maka wannan cin zarafi da cin mutuncin, to zai taka wannan abin burki. Haka ne ko ba haka ba? Saboda wannan kishin na addini da wannan kishin na musulunci ba zai bari a yi ma wannan cin mutuncin ba. Amma duk mutumin da ba naka ba ne zai iya kai makura wajen nuna maka kiyayya da gaba. Yasa ya ce in yastafukum, in har suka samu dama suka kama ku, in har suka samu dama akan ku, yakunu lakum a'da, za su zamanto muku cikakkun makiya, cikakkun abokan gaba wanda ba sa ƙaunar ku, ba sa ƙaunar addini. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum, kuma za su shimfida hannayensu akan ku, wa alsinatahum, za su shimfiɗa harasunsu a kan ku, bisu'i, da duk wata nau'in cutarwa. Za su shimfiɗa hannayensu a kan ku, ma'ana ta hanyar duka, ta hanyar kisa, ta hanyar hantara, ta hanyar duk abin da baka yi tsammani ba. Su kashe ku, su dake ku, su sa biro su soke wani abu, su kwashi nasu su watsar da naku idan an zo ɗaukar aiki. Wa yabsutu ilaikum aydiyahum, za su shimfiɗa hannunsu a kanku wajen nuna muku duk wata gaba da duk wata ƙiyayya. Kuma wallahi in ka kalli abin da ke faruwa a ƙasar nan da ma sauran abubuwa na duniya, za ga abin da Allah ya faɗa shi yake faruwa da mu. In yaskafukum yakunu lakum a'da wa yabsutu ilaykum aydiyahum, za su shimfiɗa hannunsu a kanku. Ku duba yadda yanzu musulmi a Najeriya kai ka ce ya zama shine saniyar ware, bai da katabus, bai da abin da zai faɗa, bai da iko, bai da dama, bai da ƙarfi. Duk wani mataki da ake takawa a gwamnatance ko a hukumance za ka same shi abin tausayi, ba ya iya samun abin da yake buƙata. Kuma a hakan idan an tashi sai a an tayo maganganu na ta'addanci kuma a kansa, wato a daki tsohuwa a hana ta salati. Abinda duk aka yi maka na cutarwa bai isa ba, sai kuma an ƙara da cewa kai ne ɗan tashin hankali, kai ne ɗan ta'adda, kai ne mara son zaman lafiya, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Yasa ma da Allah ya tashi sai ya haɗa abun guda biyu, wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, su kuma shimfiɗa harasansu, kafafen yaɗa labarai su ta yaɗa maganganu akan ku na ƙarya da iskanci. Duk wata kafa su dinga faɗin maganganu marasa daɗi a kanku. Kowanne abu aka zo daga kakalla sai kaga ana fifita wanda ba musulmi ba akan ka kai musulmi. Duk wata kalma da za a zo a faɗa sai an faɗe ta wadda za ta nuna cewa kai musulmi kai ne baka da kirki. Kuma wannan abin da ya ja mana wasu gurɓatattu ne daga cikinmu suke ja mana irin wannan aibanci da wannan zagin. Akwai waɗanda suke a cikinmu waɗanda ba su da kyau, ba sa kyautatawa, ba sa yin abin da ya kamata. Wannan yasa arna da waɗanda ba mu ba suka ɗauke su a matsayin misali, wanda a ƙa'ida ba a hukunta addini da abin da wanda suke cikin addinin suka aikata, ba a hukunta shi da shi. Sai ka hukunta da abin da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani da abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi. Idan wannan musulmin ya aikata daidai, to wannan shine musulunci. In ya kauce, to ka sani wani abu daban yake yi, ba wai addinin ba. Ina fata ana fahimtar magana. Amma babu ruwansu, abin da duk suka gani tattare da ku da shi suke fassara addinin cewa haka addinin ku yake. Don haka wallahi a hirɗinka a matsayinka na musulmi ya zama kai ne kake jawo wa addinin musulunci zagi.
Saboda da kare addini, sanda Allah ya ja kunnen mu cewa kar mu zagi waɗanda ba musulmi ba, saboda kar mu jawo Allah.
الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Na'am, Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah. Kar ku yadda ku dinga zagin waɗanda suke kiran wani wanda ba Allah ba suna bauta masa. Fa yasubbu Allah adwan bi ghairi ilmi, sai ya dawo shi kuma yayi amfani da wannan damar sai ya zagi addininka, ya zagi Allah. In aka taba sai ya ce ai su ma musulman haka suke. Ko da haka ka zamantowa musulunci jakada na alheri, ka zamantowa musulunci jakadan kirki a duk inda ka tsinci kanka, a duk inda ka samu kanka ya zamanto ana alfahari da kai. Idan kuma aka taba ka, ya aka yi aka ganka mai gaskiya, ya aka ganka mai amana, ya aka ganka mai haƙuri, ya aka ganka mai son a yi daidai kar a saba, ka ce haka addini na ya karantar. Haka sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke. Idan suka je gari sai su ce kunu amsalana, ku zamanto irinmu. Saboda me? Saboda Bahaushe ya ce ciki da gaskiya wai wuka ba ta huda shi. Wanda duk ya shirya tsakaninsa da Allah ai kaga zai ce a zama irinsa. Amma kai yanzu ka isa ka cewa wanda ba musulmi bai zama irinka, irinka maƙaryaci, irinka mugu, irinka algungumi. To wannan yana daga cikin abin da Allah ke jan hankalinmu a kai, cewa mu yi taka tsantsan, kar mu jawo addinin nan zagi da cin mutunci a gurin waɗanda ba shi ba sa cikinsa. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce in yathqafukum, kuma waɗannan maganganun da Allah ke faɗa ba kafirin da ba kafirin yanzu, duk kafiri gaba ɗaya ne, alkufru millatun wahida. Bahaushe ya ce kowanne gauta ja ne sai dai in bai shiga rana ba, haka ne ko ba haka ba? Dan haka babu na da babu na yanzu, dukkan su yadda Allah ya faɗe su a da haka suke har yanzu, wallahi tallahi. Da haka dole kai taka tsantsan da al'amarinsu. Kuma za mu zo mu ji saboda adalci na Ubangiji can gaba a cikin surar za mu ji inda Allah ya ba mu damar zaman lafiya da kwanciyar hankali da kafiran amana. Yace babu laifi mu kyautata musu, babu laifi mu zauna da su lafiya, babu laifi mu mu'amala mai kyau. Da haka idan aka ganka kana mu'amala da kafiri, ya zamanto a ƙarƙashin karantarwar wannan aya da za mu zo mu karanta a gaba ne, cewa wannan dama ce ta an zauna lafiya, ba sa cutar da ku a addini, ba sa kyamar ku, ba sa yaƙar ku, ba su haɗa kai da wasu suna yaƙar ku ko suna cutar da ku ba, to a zauna da su lafiya ba matsala. An gane maganar da kyau ko? Wannan duk yana nuna mana irin adalci na Ubangiji da adalcin Qur'ani da adalcin addinin Musulunci da adalcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa alsunatuhum bisu wa waddu law takfuruna. Allah ya ce kai wallahi sun yi fata ina ma ku zama kafirai. Duk ƙaunar da zaka ga kafiri ya nuna maka, abin da yake yi shine rarrashin ka yake ka dawo addini. Haka in ya ga kaga yana cutar da kai, to abin da yake shine kai fushi, ka zuciya, ka ce to kama dawo cikin addininsa. Yasa Allah ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitabi.
ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum. Wallahi wasu daga ɓangaren Ahlul kitabi, Yahudu ko Nasara, sun yi fata, sun yi ƙaunar law yudillunakum, ina ma sun batar da ku daga addinin ku kun dawo nasu. Allah ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum, ba kowa suke batarwa ba face kawunan su, wa ma yash'uruna, an halin ba su sani ba. Ma'ana su kansu abin da suke kai so ake su bari su dawo addinin Allah, amma da ke jahilci ya riga ya kai makura a kansu, gani suke kamar akan daidai suke. An gane magana da kyau ko? Allah ya ce waddu law takfuruna kama kafaru.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم. ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce waddu law takfuruna, arna da kafirai da yahudu da nasara sun yi ƙauna, sun yi fata, law takfuruna, ina ma kun zama kafirai, kama kafaru, kamar yadda suka kafirci, fatakununa sawa'a, sai ku zama da ku da su ɗaya a gurin Allah. Ina ma'anar ku ɗaya? Shine ƴan wutar jahannama gaba ɗaya, domin daga ka biye musu ai wuta zaka shiga. Haka ne ko ba haka ba? Dan haka Allah ya ce fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah. Kar ku yadda ku riki wani daga cikin su abin ƙauna sai sun dawo sun yi hijira daga addinin su sun dawo naku. Amma in har za ku ƙaunace su ko za ku so su suna can, ku kuna nan, wallahi za ku shiga wata da ku da su, domin za ku dawo ɗaya. Allah ya ce fa in tawallau, idan kuma sun juya baya, fa khuduhum, ku kama su, waqtuluhum, ku karkashe su in lokacin yaƙi ya kama, haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su, wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. Kar ku yadda ku riƙe wani a matsayin abin ƙauna a cikin su, ko wani wanda kuna ganin wai zai iya taimakon ku a rayuwa, ba za su taimake ku ba. A wani guri alaramma Allah ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
Na'am.
والله يختص برحمته من يشاء.
Na'am, wallahu dhul fadl azim.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi, ba komai ne waɗanda suke kafirai suke ƙauna ba daga cikin Ahlul kitabi, walal mushrikina, da kuma waɗanda suke mushrikai, ba sa ƙauna, ba sa so an yunazzila alaikum min khairin min rabbikum, Allah ya saukar muku wani alkhairi daga gurinsa. Allah ya sauke muku wani, ba sa so. Daga sun ji kun samu wata falala, ba sa so. Daga sun ji cewa wani alheri ya same ku, ba sa so. Daga sun ji wani musulmi ya samu matsayi, ba sa so. Daga sun ji wani ya shiga addinin musulunci, ba sa so. Daga sun ji wani wanan ku da kuke ji da hiya addini ya ci zaɓe, ba sa so. Ba sa so. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Waɗanda suke Ahlul kitabi da mushrikai, inji Allah, ba sa ƙaunar wani alheri ya sauka muku daga wurin Ubangijinku. A ce Allah ya muku wata falala, ya muku wani alheri, ya muku wani tagomashi, kun samu wani ci gaba a ƙasa ko a jiha ko a local government ko a ma'aikata kaza, a ce yanzu wani shine daraktan gurin kuma musulmi, ba sa so. In ma baka sani ba, wallahi dole ka san wannan, dole ka san wannan. Allah ne ya faɗa. Kuma kalli ido na ka ganni mursisi, zan gaya ma ba abin da ya dame ni, billahi allazi la ilaha illa hu. Yau ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Allah ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha'u. Allah yana keɓe rahamarsa ne ga wanda ya ga dama cikin bayinsa. Wallahu dhul fadlil azim. Allah ma abocin falala ce wacce take mai girma.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Na'am.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Sai ce me?
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك
Khairun mimma yajma'un. Jazakumullahu khairan ala ramma. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, shin su ne za su raba rahamar Allah? Allah ba wani kar ka ba wani ba wani hanawa ne, su za su min haka, inji Allah. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muka raba rayuwar, muka raba wa kowa rabansa a nan rayuwar duniya. Wane ya zama kaza, wane ya zama kaza, wane ya zama kaza, wane ya zama kaza, wane hine kaza, wane bana zai yi kuɗi. Yanzu a budget ɗin bana, Allah ya sa ina daga ciki. Akwai wanda kai ma Allah ya sa kana ciki. Akwai wanda zai yi kuɗi a banan nan, wallahi Allah ya yi budgetin da shi. Ina fata an fahimta. Duk Allah ya sa muna ciki gabaki ɗaya. A budget ɗin bana akwai wanda zai je aikin hajji, akwai wanda zai yi umara, akwai wanda zai gina gida, akwai wanda zai aure wata sambaleliyar budurwa. Aji su, aji su, an rabu. Eh, suna so wani, na san kuna so dama.
Don haka bajet ɗin bana wala Allah da kai a ciki. Eh, yawwa akwai masha Allah. An gane magana da kyau ko? Saboda haka ba su ne za su raba wa Allah yadda yake raba arzikinsa ba. Allah shi ya ga dama yadda zai raba, ya ba wa ne, ya hana wa ne, dan ƙofa ne, ya tada wa ne. Ina fata an fahimci magana. Wani ya ɗaukaka shi, wani ya dan ƙofar da shi. Allah ka ɗaukaka mu duniya da lahira gaba ɗaya. Allah ya shiryar da mu. A wani guri Allah ramma Allah ya ce wadda kafirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara.
من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم.
Na'am.
من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره.
Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wadda kafirun, da yawa daga cikin min ahli kitabi, daga cikin ahli kitabi sun yi ƙauna, sun yi fata, sun so, sun yi godo, sun yi yunkuri, law yardunakum min ba'di imanikum kuffara, su mai da ku kafirai bayan da kuna da imani. Wallahi shine abin da suke so. Duk abin da kaga ana yi ɗin nan kawai wallahi dan kana musulmi ne. Da zaka shiga cikin su ba abin da za su yi maka. Da zaka shiga addinin su ba abin da za su yi ma.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har zuwa Allah ya zo da al'amarinsa. Ma'ana kiyama ta tashi, mutum yayi tsautsayi ya kwashi kafarsa ya tafi lahira ba musulunci, ya ga yadda za su yi da Allah. Hatta ya'ti Allahu bi amri, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan komai. Da haka yake cewa in yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu wa waddu law takfuruna, sun yi fatan ku zama kafirai. Allah ya ce lan tanfa'akum arhamukum. Wallahi ku sani alhamukum, dangantakar zumunci da dangantakar jini da ke tsakaninku da su ba za ta taba amfanar ku ba wallahi. Wala auladukum, haka idan a ce kuna da ƴaƴa a garin Makka kuma arna ne, wannan ƴaƴan ba amfanin komai da za su yi muku. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, domin ranar tashin alkiyama Allah zai ware tsakanin ku musulmi muminai da kuma waɗanda suke kafirai. To me amfanin ƴaƴa in dai ba kan addinin ka, me amfanin sa? Uba in dai ba tare da kai a addini, me amfanin sa? Mata in ba ta tare da kai a addini, me amfanin ta? Kanwa da adda da baffa da kawu in dai baya kan addinin ka, me amfanin sa? Allah ya ce wallahi lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum. Wannan dangantakar jinin da kuke gadara da ita, domin Allah ya daka wannan gudumar ne saboda akwai waɗanda suke ƙoƙarin fifita alaƙar ƙabila da dangantaka akan alaƙar addini. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Saboda haka Allah ya buga wannan gudumar dan ka ji da kyau, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Wata dangantaka wani babbanka ne wani in dai baya kan addinin musulunci, ku dai yi mu'amala ta zamantakewar yau da gobe. Amma maganar ka bi shi akan tsarinsa, Allah ya ce ban yarda ba. Wannan dangantakar ba ta yi muku amfanin komai ba. Ya'ya idan ba abu
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Karasa faman saqulat mawazin.
ومن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Wa man khaffat fa
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Allah ya ce fa idza nufiqa fi suri, idan muka yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Babu wata dangantaka kuma da ta rage tsakaninku, wani babanka ne wannan fa ba wai maganar wanda ba musulmi ba, hatta shi dan uwanka musulmin idan ranar kiyama ta taso wallahi tallahi babu kai babu shi. To don Allah mutumin da addini ma ya hada ku kiyama ba zai ma amfanin komai ba, to ina kuma ga wanda addini ma bai hada ku ba, zai tsaya ya bata ma lokaci. Jama'a kun fahimci magana da kyau ko? Fala ansaba bainahum, ba wata dangantaka kuma da ta rage tsakaninsu. Wala yatasaaluna, ba ma wanda zai tambayi dan uwansa ina labarin dan uwansa.
Kawai ka'ida guda biyu ce. Allah ya ce faman saqulat mawazinuhu, wanda dimma nauyansa suka yi nauyi, ma'aunansa suka yi nauyi da aikin alheri da aqida da tauhidi da musulunci da sallah da salati da biyayya ga Allah, fa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne rabautattun duniya da lahira. Matukar manauyanka sun yi nauyi da aƙidarka, sun yi nauyi da tauhidinka, sun yi nauyi da musuluncinka, yayi nauyi da yawan karatun ƙur'aninka da yawan azuminka da yawan sallarka da yawan biyayyarka ga Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce to irinka ake nema, ku ne rabautattun lahira. Allah ka sa muna ciki ya Allah. Allah ya ce wa man khaffat mawazinuhu, wanda kuwa manauyansa suka yi sako-sako, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khaliduna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda manauyansa suka yi sako-sako, tauhidinsa bahi da ƙarfi, bahi da tauhidi, aqidarsa ta yi low, batirin aqidarsa ya ƙare, batirin tauhidinsa ya ƙare, ya zama 0%, ba komai a aqida, ba komai a tauhidi, ba komai a suluki, ba komai a tarbiyya, sallarsa zero, azuminsa zero, tilawarsa zero, ƙur'aninsa zero, salatin annabinsa zero, duk wata ibada babu. Wa man khaffat mawazinuhu, Allah ya ce wanda ma'aunansa suka yi low, suka yi ƙasa, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khaliduna. Allah ya ce irin waɗannan su ne suka tabar da kansu a jahannama za su dawwama. Allah ka tsare mu daga shiga wutar jahannama. Fi jahannama khaliduna, Allah ya ce a jahannama za su dawwama. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Dan haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce lan tanfa'akum arhamukum, wallahi dangantakar da ke tsakaninku da su ba za ta yi muku amfanin komai ba, wala auladukum, haka ƴaƴan da ke tsakaninku ba za su yi muku amfanin komai ba. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, a ranar tashin kiyama Allah madaukakin sarki zai bambance tsakanin masu imani da waɗanda ba su da imani.
ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Sai ce me?
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح.
Na'am.
فلا تسأل لما ليس لك به علم.
Inni
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Ya isa alramma. Allah madaukakin sarki ya ce wa nada Nuhu rabbahu, Nuhun rabbahu, qala rabbi. Annabi Nuhu ya kira Allah ubangijinsa ya ce ya Ubangiji, inna bani min ahli, lalle ɗana yana cikin iyalaina, yana cikin ƴaƴana, yana cikin dangina, jinina ne. Wa inna wa'adaka alhaqu, kuma alƙawarinka fa gaskiya ne. Wa anta ahkamul hakimina, kai ne wanda ka fi gwaninta wajen hukunci, ka fi kowa ƙwarewa idan ka tsara al'amura ya Allah. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Allah sai ya ce wannan ɗan kai ka haife shi amma baya cikin iyalanka. Me yasa? Saboda sun raba gari na addini. Jama'a, idan daraja da kima tana sa a yi wa mutum alfarma, annabi Nuhu ya kai a masa alfarma ko bai kai a masa ba? Shine babban ulul azmi minar rusul, shine na farko. Annabi Nuhu shine farkon wa'azi da manzanci a duniya gaba ɗaya. Kuma yana cikin wanda suka sha wahala wajen wa'azi, sanda ya shekara nawa a ramma.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Allah ya ce wa laqad haqiqa arsalna nuhan ila qaumihi, mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Allah ya ce sanda ya zauna a cikin su shekara 1000 babu 50. Kai shekara 1000 ko tuwo aka ajiye ma kana ce sai da ka shekara 1000, ai ka wahala wallahi. A ce ci kake kawai ka kwanta ka tashi kai shekara 1000. To amma a shekara 1000 nan babu inda annabi Nuhu bai karaɗa ba a duniyar nan. Yayi gabar, yayi yamma, yayi kudu, Yayi arewa, yayi sama, yayi ƙasa, ya hau doki, ya hau raƙumi, yayi an dake shi, an dake shi, an cutar da shi. Akwai lokacin da aka ma dukan tsiya sanda suka ɗauka ya mutu. Kawai da asuba ya suka ja hura makirfan yana innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Suka ce wannan anya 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 ba aljani ba ne ba kuwa. Sun ɗauka ya mutu, amma kawai suka je yana wa'azi. Fala bisa fihim, Allah ya ce ya zauna a cikin su alfa sanatin, shekara 1000 illa 50 aman. To bari ka ji akibar abin da kai da kanka he ka tausaya wa annabi Nuhu. Allah da kansa ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalil. Duk wannan shekarun da annabi Nuhu ya kwashe.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Allahu akbar. Na'am. Allah ya ce wa uhiya ila nuhin, muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu. Innahu lan yu'mina, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Ka sani cewa babu wanda zai sake yin imani daga cikin mutanen ka sai waɗannan guda 40 da wasu malamai suka ci, ko guda 80 a watar wayoyi. Haka dai malamai suka yi ta tattauna. Shekara dubun nan da ya ba 50, kaji waɗanda suka musulunta a cikin su bai wuta ƙirga akan yatsu ba. Allah ya ce to daga su ba wanda zai ƙara imani. Da haka sai Allah ya ce masa menene? Kar ka damu da abin da zan yi a kansu, zan hallaka su, zan rugurguza su, zan watsa su gaba ɗaya. To duk wannan darajar ta annabi Nuhu jama'a, ina so in kawo mu zuwa muhallin shahid ne. Duk wannan kimar da annabi Nuhu yake da ita, da annabi Nuhu ya ce wa Allah, innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimina. Ɗana yana cikin family na ya Allah. Ma'ana yana tausaya wa yaron. Ka duba tausayi irin na ɗa da uba mala. Tun da jininsa ne shi ya haife shi, zai so a ce duk roman da zai samu a lahira ya ganga shi ga ɗansa a kusa da shi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Da haka yana ganin ɗan zai hallaka, shi yasa ya tabbatar wa Allah ya ce na san alƙawarinka gaskiya ne. In dai bai bi ni ba, wallahi na san ba za ka yafe masa ba, za ka danna shi a wuta ya Allah. Domin kai mai hikima ne, mai iyawa ne, gwani ne. Sai Allah ya ce masa ya Nuhu, ya kai Nuhu, innahu laysa min ahli. Wannan yaron fa baya cikin familinka. Domin dangantakar jini mu ba da ita muke la'akari ba, muna la'akari ne da dangantakar addini. Ya ba addininka, eh to ya zama naka ko da kuwa ba kai ka haife shi ba. Allahu akbar. Wato ashe kenan mutum in dai musulmi ne, kai Allah mun gode maka ya Allah. Allah ka ƙara mana fahimtar addini. Wato mutum in dai musulmi ne ko da ba ka da dangantakar jini da shi, to a gurin Allah shi ne naka. Mutum ko kai ka haife shi matuƙar ya watsar da addininka, to ba naka ba ne inji Allah. Innahu laysa min ahli, innahu amalun ghairu salih. Shi aiki ne wanda ba nagari ba. Allah ya ce fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun, kar ka tambaye ni akan abin da baka da ilimi akan sa. Inni a'izuka, ina tsorace maka, ina firgice maka, ina tsorace maka an takuna min aljahilina, kar ka zama cikin jahilai. Kai ka san magana ta girma. Annabi Nuhu Allah yana martsawa yana cewa baya cikin familinka, in dai ba musulmi ba ne watsar da shi, ba ruwanka da shi. Baya cikin mutanen arziki, ba namu ba ne wannan, ka rabu da shi, ka jefar da sha'aninsa. Kuma ina gaya ma haka ne, ina tsorace maka kar ka zama cikin jahilai. Dole annabi Nuhu ya haƙura. Kuma wallahi yadda annabi Nuhu yayi kasance akan haka, wallahi haka kai ma ake so ka kasance a matsayinka na musulmi. Lalle lalle naka shine naka. Duk wanda yake kan layinka shine abokin hulɗa, shine duk wani taimako ya taso zaka yi wa, shine duk wani abu da ya taso zaka saurara. Amma duk wanda ba naka ba, sai idan dole ta kama ku haɗa kujera ɗaya, to wannan babu matsala. Sai kuma za mu zo mu ji wanda aka zauna da suna amana, wanda ba sa cutar da mu a addini, a rayuwa, aka ce to babu laifi mu mu'amala da su mai kyau. Ina fata an fahimci magana. Allah Maɗaukakin sarki ya shirye da mu.
Da haka yake cewa lan tanfa'akum arhamukum, wallahi ku sani dangantakar ku dake tsakaninku ba za ta amfanar da ku ba, wala auladukum, haka ƴaƴan dake tsakaninku ba za su amfanar da ku ba. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, a ranar tashin alkiyama kuma Allah zai bambance zare da abawa tsakaninku da su. Wallahu bima ta'maluna basir, lalle Allah madaukakin sarki mai gani ne dangane da abin da kuka kasance kuna ainihin wato aikatawa. Ina fata an fahimta. To, za mu cikata da wata magana, sai kuma dakata saboda lokaci, kuma akwai abin da za mu karanta. Na farko, ku sani wannan aya tana ƙara nuna mana muhimmancin abin da kai ya kamata ka riƙe a matsayinka na musulmi, wanda wannan shi zai bayu kuma zuwa ga ka kyautata aƙidarka da tauhidinka da mu'amalarka da zamantakewarka. Domin sai ka zama cikakken musulmi ne nagari, to sannan ake wannan magana a kanka. Amma wallahi idan ka kauce wa tafarkin tauhidi, ka watsar da aqidar Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da aqidar sahabbai, baka san Allah ba, baka san musulunci ba, ba ma ruwanka da addinin, bal ma a cikin lokuta da yawa kana cikin wanda suke tayawa wajen a cutar da addini. Wallahi ba da kai ake wannan maganar ba. Ana magana ne da samfari dan musulmi wanda ya tsaya ya kade ta Allah da bauta ta haƙiƙa, yake bincike akan addininsa don ya san me Allah ya dora mar, menene kuma Allah madaukakin sarki ya hana shi aikatawa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Abinda muka faɗa daidai a cikin waɗannan ayoyi, Allah ya tara mu a cikin ladan da ni da ku, wanda muke tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku, Allah shi yafe mana. A taƙaice za mu karanta waɗanda suka turo mana taimako tun daga jiya da muka sanar zuwa ainihin wato yau. Na farko akwai Sufiyanu Jibril Ibrahim ya turo naira 200, akwai Adamu Aliyu ya turo naira 5,000, akwai Awwal Ibrahim ya turo naira 1,000, akwai Salisu Muhammad ya turo naira 1,000, akwai Abdul Wahab Mu'azu naira 500, akwai Umar Ibrahim ya turo naira 2,000, akwai Ahmad Muhammad ya tura naira 500, akwai Yusuf Bashir ya tura naira 1,000, akwai Idris Adamu ya tura naira 500, akwai Ali Muhammad ya tura naira 5,000, akwai Abdullahi Magaji Yusuf ya tura naira 10,000, akwai Abdulrahman Abubakar ya tura naira 500, akwai Jibrin Hamza ya tura naira 1,000, akwai wani bai sa sunansa ba amma hima ya tura naira 10,000, akwai Abubakar Usman ya tura naira 500, akwai wani hima ba suna ya tura naira 500, akwai Jibrin Umar ya tura naira 500, akwai wani ba suna shi ma ya dai tura naira 500, akwai Bulama Kamsulon ne ko mene Baba Ibrahim? Kamsolin ya tura naira 2,000, akwai Sani Safiyanu Muhammad ya tura naira 3,000, akwai Abubakar Bomala ya tura, Abdullahi ya tura naira 200, akwai Jarma Abdulrahman ya tura naira 200, akwai Abubakar Fingilla Yusuf ne ko ya tura naira 500, akwai Adamu Abdullahi ya tura naira 300, akwai Babayo Abdulkarim ya tura naira 500, akwai Sadiq Abdullahi ya tura naira 500, akwai NN canji masu, ina ga masu canjin dala ne, to ko ya ku turo 500,000 ai tunda kuna canji, to sun turo naira 1,000, Allah ya saka da alheri. Akwai Zaharaddin Adam ya tura naira 500, akwai Haruna Garba ya tura naira 300, akwai Muhammad Sha'aibu ya tura naira 1,000, akwai Usman Yahaya ya tura naira 1,000, akwai Usman Yahaya Ibrahim ya tura naira 1,000, akwai Ibrahim Adamu ya tura naira 200, akwai Muhammad Malam ya tura naira 500, akwai Jamila. Ke yanzu na ji mace fa, kai ku ji tsoron Allah fa mata. Annabi fa ya ce ku dinga sadaka, tasaddaqna, ku dinga sadaka, fa inni ra'aytu akthara abin nan ɗinka akthara kunna fin nari. Annabi ya ce na ga fa ku kuka fi yawa a wuta, kuma maganin wannan wutar annabi ya ce shine ku dinga yawan sadaka. Sai yanzu muka ji Jamila, Allahumma zidha jamalan fil imani wal wajhi. Allah ka ƙara mata kyau a imani da kuma fuskar ta gaba ɗaya. To shine Jamila ta Mari ta turo naira 1,000 a Jamila Mari. Sai akwai Abdul Muttalib Tayyib ya tura naira 200, akwai Abubakar Mahmud a Gombe, Muhammad Gombe ya tura naira 1,000, akwai wani ba suna shi ma ya tura naira 500, akwai Faisal Rabi'u Ahmad ya tura 1,000, akwai Daɗin Kowa Shopping Mall ko Shopping Mall ya tura naira 500, akwai Umar Jibrin Sa'id ya tura naira 300, akwai Babangida Hassan Abubakar ya tura naira 500, akwai Ja'far Lirwanu ya tura naira 500, wani bawan Allah ya tura naira 200, wani ba suna ya tura 200, wani ma bai sa suna ba ya tura naira 200, akwai Idris Adamu shi ma naira 200, akwai Abdullahi AH ya tura naira 2,000. Total ɗin abin da muka samu naira 63,900. Ku yi kabbara mana akar maka. Allah ya saka musu da alheri.
Har da 200 jiya ko? To Allah ya saka da alheri. Kaga miliyan 10 ne za mu samu kenan insha Allah. Eh, za mu samu miliyan 10 in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Waɗanda suka taimaka, ya Allah, da wanda ya ba da kaɗan da wanda ya ba da mai yawa, Allah rahamarka baka ba wanda ya ba da kaɗan, baka hana wanda ya ba da kaɗan, kuma baka hana wanda ya ba da mai yawa. Ubangiji ka sa tara mu da mu da su gaba ɗaya a cikin rahamarka ya Allah. Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri, Allah kuma ya sa aljanna ta zama komar mu. Za mu ƙara karanta account number ɗin saboda wasu ba su san account number ɗin ba. Abubakar Yaya Arabi Foundation su ne, shine sunan account ɗin, bankin kuma Unity Bank ne, account name ɗin kuma shine 0052120730. Zan ƙara maimaitawa, 0052120730. An gane? 0052120730. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya mu da aljannar firdausi. Abinda muka karanta daidai a cikin waɗannan ayoyi, Allah ya haɗa mu da ku a cikin ladan, wanda kuma muka tuntuɓe Allah ya yafe mana. Jiya akwai Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali ya turo mana da shinkafa 25 kg buhu 50 a wannan masallaci. Allah ya saka masa da alheri. An rabar da ita ga waɗanda suka cancanta suke da buƙata, musamman ma'aikatanmu na masallaci da waɗanda suke masu shara da dai shauransu bayan Allah wanda ake hidimar masallaci da su, da kuma waɗanda suke gefen masallaci. Mun duba waɗanda suka cancanta, tunda abin ba isar kowa zai yi ba, mun ba wa kowa buhu ɗaɗɗaya. Muna addu'a Allah ya biya sanata da alheri. Mu kuma da muka samu wannan abin ya zo ta hannunmu, muka aka yi amfani da mu wajen rabawa bayan Allah, mu ma Allah ya tara mu a cikin ladan. Domin manzon Allah ya ce wanda ya yi nuni zuwa ga alkhairi to yana da ainihin wato ladan wanda ya aikata, da ba tare da an rage wanda ya ba da wannan abin alherin ba, ba tare da wani abu ba. Muna addu'a Allah ya haɗa mu da su a cikin wannan ladan. Mistake message? Okay. Akwai Sa'adu mai silifas ya turo da kuɗi naira 200,000 a ba wa mutane, kowa naira 500 biyar ko? Naira 5,000 biyar. Ma'ana akwai mutanen da ya ambata wanda za a bawa kowa naira 5,000 biyar. Ina fata an gane. Sa'adu mai silifas dama ya saba turo mana da zakka duk shekara, to muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara yaukaka dukiyarsa, Allah kuma ya taimake mu duniya da lahira. To ina ga za mu dakata a nan. Akwai wani abu ko babu? To.
Akwai 30,000 kuma daban, naka 20, naka nawan 10, haka da hakan ya kawo.
To dan aikan kuma ya ce a cikin akwai wasu a okay daban ne. To ka san kan na zo na jawo muku aiki ba ruwana. Dan aikan ya ce an turo da ni kuma ni mai karatu mai karantawa, ba masu cewa amin ba, ba masu kabbara ba. Eh, ni a bani 20,000, Alaramma mai jawo min baki shi kuma a bashi naira 10,000. To Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka da alheri. Yanzu saura na yan amin ko? To Allah ya sa mu dace. Ya kama 230,000 kenan ko? To Sa'adu mai silifa, sakonka ya iso gare mu, Allah ya biya ka da aljannar firdausi. Insha Allah ta'ala gobe za mu dora a inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.